Sai mu dawo abin da ya shahi kamar wannan kayan yaƙi da muka gani an kawo a Nijar. Nijar kullum gaba muke ce, alhamdulillah. To, tun da 'yan CNSP kin nan suka karɓi mulki a Nijar, aka yi juyin mulki, kullum ababe ci gaba ne suke yi. Kullum ababe ci gaba ne suke yi. Yanzu kun gani shekaran jiya ko jiya ne za a ce da aka kawo wani ɗirkeken jirgi na Rasha ya zo da kaya na yaƙi, kayan yaƙi na fitar hankali, ga su nan ana ta jibge mu. Kuma kaya har yanzu kawo su ake, saboda mun ce wannan yaƙi ba bar mun ba shi za su yi. A can da aka samu ƙarƙashin mulkin mallaka mine ne? Saboda ba mu da ƙarfi na soji ne. Kuma a yanzu dole ne za mu sake, nake cewa ko system educative kinmu duka sai an sake da sauransu, wanda yanzu technology ne za mu je mu nema, wanda ya kai a wayi gari mu da kanmu za mu iya ƙirƙira makamai, mu da kanmu za mu iya ƙirƙira burusai, waɗannan alburushi ko les cartouches là suna ake cewa burusai ko 'yan Najeriya. To les cartouches, a ce mu ma da kanmu muna ƙera bindigogi. Yanzu technology ce za mu nema. On va chercher à industrialiser donc nos pays. In dai muna so mu samu independence, sai mun yi industrialiser kin ƙasashen mu. Yanzu wannan kuɗi da ake yunkuri a buga lokaci ne, insha Allah za su buga, wa'ansu gaugawa gare su. Harka fédération ma lokaci ne, saboda yanzu wannan ƙasashe a yanzu ne muke nema mu samu mu yi structure kin ababen mu kwa. Mais amma mutane gaugawa gare su, y a beaucoup de panafricanistes wanda suke gaugawa gara a ta yi fédération. A'a, yanzu ba lokacin ta yi fédération ba ne, a yi aiki bisa kan confédération kin a yanzu dai, voire 5 ans, 6 ans, a ga abin da al'amuran za su ba da. Yanzu Burkina tana ƙoƙari, su ma suna nan suna créer kin ababe da dama, suna nema su yi nationaliser kin duka ressources kin su. Mu ma Niger duka muna nema mu yi nationaliser kin duk wani abu namu na ressources kin mu da gare mu, wanda wannan souveraineté kin, kamar yadda shugaban kasa General Abdulrahman Tiani ce, tana farawa ne ga yanda za mu yi nationaliser kin duka ressources naturelles kin mu da gare mu, ya kasance c'est au profit des Nigériens, pas au détriment de nos concitoyens. Donc kenan wannan shine abin da muke yi yanzu, wannan aikin da muke yi kenan. Kenan yanzu in muka yi aikin wannan, muka yi nationaliser kin duka abubuwan da gare mu, kamfanin mu yanzu ga sunan, kun ga kamfani ana yi iri-iri, ga sunan, za a yi ta kirkira aiki. Yanzu shi yasa muka ce wannan aiki da ake kirkira shine zai ba da dama duka ƴan uwanmu wanda ake walakantawa ƙasashen nan Larabawa su dawo gida. Kuma proposition kin da nake yanzu, waɗannan le gandari gandari da aka yi, duk ƴan uwanmu wanda suke Libye ko Algeria suke son aiki, a ce ana recrutement, recrutement, a samu wata kafa wadda za ta riƙa duk wanda suka fita waje a ce su zo nan, za a je a nan nema musu aiki. Kenan kun ga wannan abin zai sa duka 'yan Nijar waɗanda suke zuwa ana walakanta su su dawo. Aikin da za su samu a gida da biyan da za su samu a gida ya yi musu ƙasashen waɗansu waɗanda kuɗin da za a ba su da yawa bai taka kara karya ba. Akwai masu samu da yawa, alhamdulillahi. Me da yawa daga ciki ana walakanta su. To muna fata a samu in aka yi industrialization waɗannan ƙasashe namu, 'yan ƙasashen mu duk su dawo. Kenan wannan espace na AES zai kasance guri ne wanda duka 'yan ƙasashen nan namu za su samu aiki, za su samu aiki. To kenan zuwa gaba aka fara saba ko ina les trois pays là, ko kuma yanzu ga Chad. Chad insha Allah tana wa Chad ta shiga AES, tunda Chad suna da alaka sosai da Niger. Ai kun gani shekaran jiya ma da wani daga cikin wannan kinsu, gwamna ne ina gani na Chad, ya zo nan Diffa. Tunda Diffa da Chad kun gani kamar da yawa ƴan uwa ne, kuma suna harshe guda kusan, akwai Tubawa da yawa daga cikinsu. Kun gani in kuka ɗauka akwai Tubawa na Niger da na Chad, duka kusan famille guda ne. Shine shi da kanshi ina ga gouverneur ne na Chad yake gaya ma, gashi da suna Ibrahim Bagadoma, wanda yake shine gouverneur kinmu na Diffa, yake cewa Chad da Niger ya ce ƴan uwa ne. Yace kalka ya zancen wannan, ya ce harka ta jini ma ta gama mu, dangantaka ya ce ta dan uwantaka na jini ya gama mu, ba zancen wai a ce harshe ba muna horon shi ko ni, a'a. Tubawa ne, akwai Tubawa a Chadi, akwai Zagawa a nan Niger, akwai su a Chadi, duka ga sanan ƴan uwa ne. Kenan Niger kun gani mu daga ko ina akwai lien avec les pays là namu na AES. In ka ɗauka ko na AES kin, in ka ɗauka can wajen Yamai da sauransu, duka 'yan Mali da yawa. Mali kun gani da yawa akwai Zabarma yanda akwai su a Niger. Burkina akwai Gurmance yanda akwai su a Niger. Duka mu mun saba, kamar sannu sannu tahiyar san kan abin ne duka za a saba ne mu gyaggyara abubuwan mu. Daman c'est presque une seule famille, donc kenan famille guda ce. Kenan za mu gamu ne kenan duka mu gani ga abubuwan mu yanda za mu yi na bunƙasa tattalin arzikin mu, wanda 'yan ƙasashen nan duka za a iya ba su aiki. Kenan voire 6 ans, 5 ans, 7 ans ana iya zancen fédération. Ko na Amurka kafin su ta yi fédération yadda suka ɗauki wajen 50 ans ko plus ke sa. Me mu kuma kawai komi gaugawa ake so a yi. Kuma in aka je aka fara gaugawa, aka samu wani ɗan akasi, aka samu wani ɗan matsala en cours de route, kawai shikenan kuma hallo al'amura su lalace. Kenan gara a yi fondation ta kirki, sai an yi fondation.
Me yanzu confederation bai hana komi, kowace ƙasa dai tana da sovereignty ƙinta, kowace ƙasa tana da wannan ƙinta, amma akwai abubuwa da muke da point en commun, kamar bisa kan monnaie, bisa kan defense, bisa kan kaza. Kenan wannan in muka gani a tahiya ta yi tahiya zuwa gaba, insha Allah kuma hallo sai a yi wannan federation kin. In ma wai ba mu ba ne wannan generation kin, wata generation ce. A yanzu dai confederation kin a tahi a yi ta aiki bisa kan confederation kin. Me kala a tahi da gaggawa a ce kawai ci sha biya yanzu ba a yi ba turuwa zan katara a ce federation za a shiga, wanda ba a kare ba histoire kin mu ne, ba a kare ba histoire kin waɗannan ababe na industry na waye na waye, duka ba mu kare ba. Aka zo aka yi wani constitution, aka yi wane ne, aka ga ya za a yi a tafi abubuwan. Kawai su mutane so suke kawai a yanzu le panafricaniste la wa'ansu suna ta gaugawa dole sai an ta federation. A'a, komi sannu sannu ake bin shi. Na Amurka da suka ta federation sai da aka ɗauki lokaci fa, a confederation suke da jimawa, sai da aka ta yi lokaci, aka ɗauki lokaci, a lokacin nan ne aka zo aka ta federation. Don haka mu ma mu riƙa koyi da irin waɗannan abubuwa na bi sannu a cikin al'amura, saboda gaugawa wataran in aka yi ta za a yi nadama. To kenan mu ba a sannu. A yanzu dai confederation kin c'est bon, abubuwa suna tahiya yanda ya kamata. To Allah sa mu dace. To sai mu dawo a game da kamar yadda na ce, kun gani dai makamai da aka kawo na Rasha. To wannan makamai da aka kawo za su ƙara.